Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Halittar Allah Ce, wallafar Ruqayya Ibrahim Lawal. Bata tsaya wani dogon nazari ba, ta waige waige don tabbatar wa kanta babu kowa, sai ta nufa Abdul gadan-gadan. Binciko hannunsa ta yi da ƙarfi tana faɗin, "Hatsabibin yaro kawai. Maza ka ɗauki wannan ƙarafan naka yanzun nan ka bar gidan nan." Abdul na kuka wiwi yana roƙon ta bari Basiru ya dawo su yi sallama, amma da yake an ce wanda ya nisa baya jin kira, sai bata saurare shi ba. Haka ta tasa ƙiyarsa a gaba, ta bi ta ƙofar baya suka fice daga gidan nan tana ingiza ƙiyarsa. Ganin baya sauri ya saka ta duka ta goya shi, don ko bata son ɗaya daga cikin yaranta ya dawo gida ya samu bata nan, gudun kada su zarge ta. Tafiya take tana zabga sauri. Duk wanda suka haɗu a hanya ya tambaye ta lafiya, a ina ta sami yaro, ina za su je, sai ta ce abokin Basiru ne, gurgu ne ya kawo masa ziyara, shine za ta mai da shi ƙauyensu. Sai da ta yi nisa da ƙauyensu sosai, don har ta fara fita karkarar, da yake karkarar tasu ƙaramin ƙauye ne sosai, sannan ta ajiye shi tare da yi masa gargaɗi sosai. Kunnensa ta kama ta murɗe ta ce, "Kana ji na ko?" Gyaɗa kai yayi alamar e. "Ko da wasa kada ka sake na gana kasassun kafafuwan nan naka a gidana. Idan ka sake ka dawo a radi sai na ƙona ka da wuta. Na tsani ganin wannan mummunar halittar taka." Shi dai Abdul banda kuka babu abin da yake yi. Abubuwa sun taru sun caɓe masa. Duk wannan masifar da ta yi masa bata ishe ta ba. Tsabar mugunta ta saka hannu biyu ta tura shi ya faɗi baya da ƙarfi akan wani dutse mai tsini, har sai da bayansa ya fitar da jini. Wata mahaukaciyar dariya kan dai ta bushe da ita, ta juya cike da annashuwa ta fara tafiya. Ɗaga murya yana faɗin, "Dan Allah mama ki taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ki. Dan Allah ki komar da ni gidanki. Na miki alƙawari ba zan sake cin abincin gidanki ba. Zan je na riƙa yin bara a makwabta. Ni dai ki banna in zauna tare da abokina Basiru. Wallahi idan ya dawo bana nan zai shiga damuwa." Duk wannan uwar magiyar da yake zubawa bai saka Kande ta ji tausayinsa ba, sai ma haushinsa da ya ƙaru a ranta. A haka ta wuce abinta ta bar shi a nan yashi yana faman magiya. A can Sokoto kuwa sai yamma likis Alhaji Munir ya dawo gidansa. Ya dawo a gajiye sosai, don haka bai ko zauna a falo ba kamar yadda ya saba. Kawai sai ya wuce uwar ɗakinsa ya watsa ruwa sannan ya kwanta. Hasina tana ɗakinta, don haka bata ma san ya dawo ba. Sai wuraren ƙarfe 6 na yamma ta fito daga ɗakin. Kai tsaye ta nufi ɗakin Alhaji, sanin har yanzu bai dawo ba. Kuma bata gan shi a falo ba. Tana shiga bata zame ko ina ba sai gurin wardrobe ɗinsa. Sannan a hankali ta buɗe ba tare da fargabar komai ba. Ta janyo akwatin sirrinsa inda yake ɓoye dukkan wasu takardu da wasu abubuwa masu muhimmanci. Ta ajiye shi a ƙasa sannan ta fara kiciniyar buɗewa. Alhajin da ke lafiya kan gado yana rufe da blanket tsabar gajiya. Tun shigowar ta ɗakin yake binta da kallo. Da fara har zai mata magana sai ya ga ta nufi wardrobe. Wata zuciyar ta ce masa bari ka ga me za ta yi. Don haka ya ƙara lafewa tare da daina motsi. Ikon Allah sai kallo kawai, sai ya ga ta ɗauko akwatin sirrinsa. Nan fa ya cika da mamaki matuƙa. Shi dai a iya saninsa babu wanda ya san da wannan ajiyar tasa. Bai taɓa tunanin hankalin Hasina zai kai wannan akwatin ba. Ya ce tabɗijan, dole ne na canja wurin ɓoyo, ya faɗa a ransa. Ita ko Madam Hasina shagalin gabanta kawai take yi, bata ma san da wanzuwar mutum a ɗakin ba. Da ƙyar ta samu ta buɗe akwatin. Wani shu'umin murmushi ta yi ta ce alhamdulillah. Nan fa ta shiga fitar da takaddun kadarorinsa ɗaya bayan ɗaya tana dubawa har ta je kan takardar wata makekiyar gona da ya mallaka a ƙauyen Tangaza. Fara da murmushinta ta yi, ta ware takardar gefe guda sannan ta tattare sauran ta mayar kamar yadda suke, ta rufe akwatin tare da mai da shi mahallinsa kamar dai ba wanda ya taɓa gurin. Shi dai Alhaji sai kallon ikon Allah yake yi, zuciyarsa na masa sake-sake akan matar tasa. Hakan na nufin sata take masa kenan, ita ce mai satar masa kuɗi idan ya ajiye dama. Bai taɓa tsammanin haka daga gare ta ba. Kallonta kawai yake yi har ta duka ta ɗauki takardar ta saka a bayanta ta nufi hanyar fita tana faɗin yanzu komai yayi daidai. Hasina ta jiyo muryarsa daga bayanta kamar saukar aradu. A kiɗime ta juyo don tabbatar da abin da kunnuwanta suka jiyo mata. Ƙafafunta ne suka kasa ɗaukar ta tsabar kiɗimewa. Ta juyo sai gashi ta gani a zaune akan gado. Ba ƙaramin razana ta yi ba, hakan ya saka ta zauna da bas a gurin. Ƙoƙari take ta tuna lokacin da ya shigo ɗakin, sai dai a iya hangenta da tunaninta bata tuna lokacin da ta ga shigowarsa ba. Hasali ma ƙofar a rufe take tun shigowarta har yanzu. A can ƙauye kuma bayan komawar Kande gida ba tare da kowa ba, hakan ba ƙaramin daɗi ya yi mata ba. Don haka ta shige cikin Ɗakinta tana faɗin, "Kai, har na ji sakayau wallahi, yau dai na rabu da wannan dodon." Murya Abdul ɗin ta jiyo daga waje yana faɗin, "Mama, ai ba mu rabu ba, gani nan na biyo ki." A kufule ta yo waje tana kunduma ashar, "Amma yaron nan ka raina ne, ban ce kar ka sake biyo ni ba." Sauran maganar ce ta makale a makogaranta lokacin ta fito waje. Ba komai ne ya hana ta karasawa ba face ganin yara da yawa masu siffar Abdul ɗin sun cika gidan ta tab, ko ina kawai ga su ne, tufafin jikinsu iri ɗaya da na Abdul ɗin, ba dai bambanci sak da Abdul ɗin. Cike da tsananin tashin hankali Kande ta faɗa ɗakinta haɗi da faɗawa kan gadon ƙarfenta tana ɓoye fuskarta, jikinta sai karkarwa yake yi. Babu shakka yaron nan aljani ne, yau ta jangwalo wa kanta abin da ya fi ƙarfinta. Daga waje ta ji Abdul ɗin ya nufo ɗakinta, bai kuma daina kiran sunanta ba yana kuka. "Mama Kande, ki taimaka min na zauna tare da ke a gidanki." Muryar na fita bibbiyu cikin sautin kuka. Ƙara dunkulewa ta yi guri ɗaya kamar an cura ta a gurin, sai karkarwa take yi, ta ma kasa yin addu'a. Can ta ɗan ji shiru, babu sautin yaro Abdul. Hakan ya saka ta ɗago kanta a hankali. Babu shiri ta kuma sinne kanta a ƙasa saboda ganin Abdul ɗin zaune akan ɗaya gadonta yana ɓaɓɓaka dariya. Ga kuma sautin waɗancan yaran na farko daga waje suna kiranta da neman ta taimaka musu. Kande ta shiga ruɗani sosai da rikicewar ƙwaƙwalwa, babu abin da take yi sai wasu wasi. Ita dai ta san ta baro Abdul a jejin farkon gari, kuma yaron gurgu ne, saboda haka ko da a ce biyo ta yayi tabbas bai isa zuwa nan ba. To idan ma shine ya aka yi ya kasu kashi-kashi, wannan sai dai aikin aljanu. Kwakwalwar da ce ta tsaya cak daga tunanin da take yi, a firgice ta ɗago, ihu ta zunduma dan ganin yaro Abdul ya zama zabgege, ya cika ɗakin gaba ɗaya, ba ta ma iya hango kansa saboda tsawonsa har kan ya fita ta saman rufin ɗaki. Iya cinyoyinsa da sandunansa kawai take iya gani a cikin ɗakin. Sauran gangar jikin tana saman rufin. Nan take nadamar jefar da yaron nan ya shige ta. Tabbas da ta samu hanyar ficewa daga ɗakin nan babu abin da zai hana ta komawa ta ɗauko Abdul ta dawo da shi gida. Ohoho, firgici idan ya amsa sunansa firgici yakan sa abocinsa ya ƙeƙashe ido ya zama jarumin dole. Irin wannan yanayin ne ya faru da Kande har bata san lokacin ta buɗi baki cikin tsawa ba ta ce, "Wai wannan wani irin iskanci ne, me kuke so da ni ne? Idan kashe ni za ka yi sai ka kashe ni kawai na huta, ina dalilin wannan?" Ai kafin ta ƙara cewa komai ta ji saukar kyawawan maruka guda uku a jejjere, wanda kowane mari ɗaya yake a matsayin marin sadaukin jarumi guda uku. Saukar marukan a kuncinta ke da wuya, hakoranta biyu na gaba suka yi fitar burgu daga bakinta, sai jini ke fesowa daga ciki. Take ganinta ya ɗauke har na tsawon daƙiƙu 10, ta ma kasa tantance a wacce duniyar take. Wata buɗaɗɗiyar murya ce ta karaɗe ilahirin gidan inda ake faɗin, "Ke azzaluma, ki sani yau ƙaryarki ta ƙare, me wancan ɗan talikin ya yi miki kika tsane shi? Shin laifinsa ne dan ya zo duniya a cikin wannan siffar? Ubangijin da ke sarrafa kowa da komai shine ya halicce shi a haka. Me yasa ke baki da imani ne?" Kande dai babu baki sai kunne, dan ko iya muryar kawai take ji kan da ke maganar yana wajen rufin ɗakin. Duk da cewa mutanen karkara ba su cika tsoron aljanu ba, amma dai a yau Kande ta tsure iya tsurewa. Saura kaɗan ta saki fitsari don tsoro. Wata kakkausar murya ce ta ci gaba da cewa, "Ba kowane mutum ba ne ake wulakantawa don an gan shi kamar a banza. Da kin san ko wane ne yaron nan da irin arzikin mahaifinsa, tabbas da baki gigin ɗora ƙazaman hannunki a kansa ba, bare har ki dinga dukansa." Cikin dakiya Kande ta ɗago kai ta ce, "To don Allah wane ne kai? Menene alakar ka da Abdul? A iya tsawon mako biyun da muka yi tare da shi a nan ban san shi da matsalar jinnu ba." Da ƙyar take iya maganar. Wata irin dariya aljanin ya bushe da ita mara daɗin sauraro, sannan ya ɓace ɓat, amma ba ta daina jin dariyar ba. Ai da gani ya ɓace ta runtuma da gudu zuwa waje tana ihu, duk ta fice daga hayyacinta. Kamar daga sama ta ji wata muryar ƙananan yara na faɗin, "Baki kai matsayin da zaki yi min wannan tambayar ba, mutuniyar banza, amma zan baki amsa a haɗuwar mu ta gaba." Daga haka ta ji ɗib, dama gudu take yi. Tana zuwa ƙofar fita daga gidan suka yi karo da Zaliha da ke shigowa a hanzarce, har sai da Zaliha ta baje a ƙasa saboda ƙarfin bankaɗar da mamanta ta yi mata. "Wai mama, lafiyarki? Tun daga makota nake jiyo kamar ihunki." Zaliha ta faɗa tana ƙoƙarin miƙewa tsaye. Abdul kuwa da ya tabbatar Kande ba za ta taimake shi ba, hasali ma ta tafi ta bar shi, sai kawai ya miƙe ya juya yana kuka, ya nausa cikin jejin da ke mararraba da karkarar. A haka ya ci gaba da tafiya kamar yadda ya yi a baya, babu abinci, babu ruwa, babu wani mataimaki. Gashi damuna ta kawo kai tunda har an fara ruwa. Haka Abdul ya ci gaba, duk iska da ruwan da ake yi a kansa suke karewa saboda rashin mafaka. Wani lokacin idan ana sheƙa ruwan sama sai ya samu guri ya takure tare da haɗa kai da gwiwa yana kukan maraici. Idan an gama ruwan ya miƙe ya ci gaba da tafiya. Wasu lokutan taɓo ya ja shi ya faɗa a ƙasa, duk jikinsa ya kukkuje. A can Sokoto kuwa Hajiya Hasina ce zaune a ƙasa duk ta dururuce, ta kasa furta koda harafin A ne. Alhaji ya sako daga kan gadon ya zo gabanta ya tsaya yana cewa, Hajiya, me zaki da takardun gona ta? Ta ce, am dama dama. Sai kuma ta yi shiru tare da dukar da kanta ƙasa. Dama me? Ya jefo mata tambayar. Gabanta ne ya yanke ya faɗi. Can kuma ta tuna cewa ai ta magance shi. Don haka ta ɗago cike da gadara da yaƙinin aikin ta yayi ta ce, dama ina so ne in duba. Shiru yayi tsabar mamaki, baki a sake yake kallanta. Ita kuwa ganin bai ce komai ba ta sakankance a ranta maganin ya ci. Don haka ta miƙe tare da juyawa cike da tsiwa tana rausaya ta wuce ɗakinta cikin nishaɗi. Lamarin sa Alhaji Baliya kuwa abin ya ta'azzara, don kuwa tuni sun baza yaransa a ƙauyukan garin da kewaye kusan sati 3 kenan, amma har yanzu shiru kamar an shuka dusa. Wani lamarin ya fusata yayyan Alhaji sosai, don haka suka sauke fushinsa akan dukiyarsa. Ganin abin da suke aikatawa ya yi yawa ya saka Misbahu ya same su wata rana da daddare suna tsaka da shawararsu ya shigo musu yana cewa, ‘yan uwana, ina mai muku wasiya da ku ji tsoron Allah mahaliccinku. Ku sani makirci, tugu ko hassada ba za su kai ku ko ina ba, face su jefa ku a tafkin nadama da dana sani mara amfani. Hakika duk wanda ya hau motar kwaɗayi babu inda za ta sauke shi sai tashar wulakanci. A fusace yayi Sunusi ya wanke shi da mari kamar ya samu ƙaramin yaro. Baliya kuwa miƙewa yana faɗin, da kyau, ka burge ni Sunusi, na lura yaron nan yanzu ganin ya kai daidai da mu yake, saboda ya yi aure kamar yadda muka yi kuma ya fi mu kuɗi yake ji, shi yasa ya ga damar faɗa mana magana. Musbahu dai murmushi kawai yayi ya juya yana faɗin, ita gaskiya guda ɗaya ce, daga ƙinta kuma sai ɓata. Haka kuma ɗan hakin da ka raina shi ke tsone maka ido. Allah ya shirye ku. Yana gama faɗin haka ya sa kai ya wuce zuwa gidansa, saboda ba a taɓa ci masa zarafi irin na yau ba. Hakika da a ce ba yayyansa ba ne, ko wane ne ya mare shi a yau, wallahi sai ya gane kuransa. Alhaji Munir kuwa tsabar mamaki ko zama ya kasa yi, a gunda ta bar shi tsaye a nan yake har zuwa wani lokaci mai tsawo. Ranar da yi bai kuma tanka mata akan maganar ba, jira yake ya ga iya gudun ruwanta, yana so ya tabbatar da zarginsa, shin ta haukace ne ko kuwa raini ne ya cika mata ciki. Isar ta ɗakin ta ke da wuya, ta zauna akan gado tana mai da numfashi. Hakika daga farko ta tsorata ainin, shi yasa har yanzu ƙirjinta ke harbawa kaɗan kaɗan. Bayan ta gama saita natsuwarta ta kira Kulu a karo na biyu, ta labarta mata abin da ya faru. Buɗar bakin Kulu sai cewa ta yi, ai bokan nawa aikinsa kamar yankan wuƙa yake. Dama tun da ya ce miki haka, in dai kin yi aiki da maganin yadda ya kamata, ina tabbatar miki da cewa sai kin yi dukkan yadda kike so da Alhaji. Ke ko cewa kika yi ya kwanta ki taka shi da ƙafa, wallahi sai ya kwanta. Ke haba, da gaske mutuniyata, kina wasa da bokana ko? Ni na san aikinsa kuma ina jin daɗin aikin nasa sosai. Ke dai Allah ya kashe ya baki. Dukkaninsu suka bushe da dariyar keta sai kyakyatawa suke yi. Haka dai suka ci gaba da hirarsu kafin daga bisani suka yi sallama da alƙawarin cewa gobe tun safe Kulu za ta zo. Haka kuwa aka yi. Washe gari tun da ƙarfe 8 na safe Nafef ya sauke Kulu a ƙofar gida. Mai gadi ya sha mamakin ganin ta tun da sassafe haka, amma sanin cewa kawar Hajiya ce yasa bai yi yunƙurin hana ta shiga gidan ba. Bude mata ƙofar yayi, kai tsaye ta shige zuwa ciki. Tun a harabar gidan ta kira Hasina a waya ta shaida mata. Hasinar da kanta ta zo ta shigar da ita ciki. A falo suka zauna. Hajiya ta kwala wa Ladi kira. Kafin ta gama rufe bakinta sai ga Ladi ta shigo da sauri tana faɗin, gani Hajiya. Ta ce, yawwa Ladi, kawo abokiyata abincin kari kin ji? Cikin girmamawa ta miƙe ta juya zuwa ɗakin girkin don cika umarnin uwar gida. Babu jimawa ta dawo da taran abinci ta dare a gaban bakuwar. Ta juya tana mamakin wannan ziyara haka. Bayan Kulu ta ci ta yi nak, Hasina ta ce, to ina ga yanzu kin yi ƙwarin da zaki iya kallon diramar da kyau, bari in kira shi. Miƙewa ta yi zuwa ciki. Jimawa kaɗan sai ga sun fito tare, tana gaba yana biye da ita. Dining area zai nufa kai tsaye, don ko bai ma san da zaman wata baƙuwa a gurin ba. Ko da Hasina ta shiga ciki bata gaya masa ba, cewa ta yi kawai ya fito su karya. Sai bayan ya zauna ya fara cin abinci sannan ya lura da wanzuwar Kulu akan kujerar da yake fuskanta. Alhaji, ina kwana? Kulu ta faɗa tana sinne kai saboda kwarjinin da ya yi mata. Lafiya kalau. Sannan ya maida kallonsa ga Hasina da ke zaune kusa da shi yana mamaki. Ta ce, abokiya ta ce Kulu, ai ka santa. Shi dai bai kuma cewa komai ba, ya ci gaba da cin abincinsa har zuwa lokacin da ya kammala. Miƙewa ya da zummar shiga ɗaki. Dama tuna Hasina ta gama cin abincin ta dawo kan kujera kusa da ƙawarta ta zauna. Alhaji, taho nan ka zauna mana, ta faɗa cikin bada umarni. Jiyawa ya kalle ta sosai yake mamakin sauyawar Hajiyar daga jiya zuwa yau, amma bai Musa mata ba, ya je ya zauna kusa da ita. A tunaninsa ko akwai abin da take son gaya masa ne. Murmushi ta jefe shi da shi tana kallon Kulu ta wutsiyar ido. Ya ce, ga na Hajiya, menene ya faru? Babu komai, kiran ka dai na yi. Ko da yake danna min kafafuna yau na tashi suna mun ciwo. Cike da izza take maganar, wai ita a dole ta asarce shi. Wani shegen kallo ya watsa mata wanda ya saka ta shiga rudani gami da al'ajabi, amma duk da haka bata karaya ba. Ta kalle shi a ɗage ta ce, ka danna min kafafuna na ce, me ka tsaya kana kallo? Kulu dai na daga gefe tana kallon show sai kunshe dariya take.
Babu abin da take jira sai ta ga yadda Alhaji zai durƙusa yana matsar ƙafa. Shi ko Alhaji ɗaga mata hannu ya cikin tsawa ya ce, ya ishe ki haka Hasina, wai me ke damun ki ne? Tsakanin jiya da yau na kasa gane miki, sai hauka kike yi iri-iri. In kin samu taɓin ƙwaƙwalwa ne ki faɗa min in kai ki asibiti mana, ba wai ki tsaya kina karanta min shirme ba. Har ya juya zai tafi ya kuma cin birki yana cewa, kuma daga yau sai yau kar ki ƙara yi min maganar banza irin wannan ko daga ni sai ke, balle kuma a gaban wata ƙazamar mata. Sannan kuma ki tabbatar kin mayar min da takardar gona ta kafin dare, idan ba haka ba kuma bai samu damar karasawa ba tsabar takaicin da ya tarnike shi, sai kawai ya fice zuwa ɗakinsa. Dukkaninsu sakin baki suka yi suka bi shi da kallo. Kulu ta ji haushin kiran ta ƙazama da yayi, don ko kalmar nan ta ciki zuciyarta sosai. Hasina ta sha kunya, ji ta yi tamkar ƙasa ta tsage ta shige ciki, wai ita zai ci wa zarafi a gaban macen da ke ƙasa da ita. Ko da yaushe Kulu na girmama ta da jin shakkarta, amma yau Alhaji Munir ya zubar mata da mutunci da kuma daraja. Tabbas ba za ta taɓa barinsa ya ci bulus ba. Dole ne ta ɗauki mummunan mataki a kansa. Hasina ta manta cewa shi ta so ta wulaƙanta, sai reshe ya juye da mujiya. Kulu ce ta katse mata tunanin da take yi ta hanyar faɗin, tofa me ke faruwa ne a nan gurin? Ko dai kin yi kuskure wurin amfani da maganin? Dogon numfashi ta ja ta sauke sanin ta ce, tabbas akwai matsala. Ni dai na san na bi komai kan tsari, amma yanzu ki tafi gida zan binciki inda matsalar take. Kulu ta ɗauki jakar da ta fice daga gidan tana yi wa Hasina dariya a ranta ta ce, yau fa rana ta ɓaci ga mata. Sa Hasina an shiga hannun kwalawa. Ai na so a ce ya zabga mata mari wallahi da na ci dariya, amma babu komai, ran da rana ta kuma ɓaci inda rabo zan gani. A ɓangaren Abdul kuwa nausawa yake cikin daji sai tafiya yake yi, tun yana ƙirgen kwanaki idan ya ga dare yayi gari ya waye ya ce ɗaya, gobe ya ce biyu, har ya kai lokacin da lissafi ya ƙwace masa. Zuwa lokacin shanyayyar ƙafarsa ta ɗage sosai, da ba dan albarkacin sandunan da yake tare da su ba tabbas ba zai iya matsawa ko nan da can ba. Tun yana damuwa da irin ciwukan da ke jikinsa har ya daina damuwa da su, ya yanke ƙauna, hawayensa ko tuntuni sun kafe, ya kuma fitar da rai ga samun mataimaka. Babu abin da yake sai roƙon Allah a zuci da sarari domin ya kawo masa ɗauki. Allah maji roƙon bawa. A wata rana daga cikin ranaku aka kwana ana tsala ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. Abdul bai samu mafaka ba, don haka a kansa ruwan nan suka ƙare. Da safe ruwan ya tsaya cak kamar ba a yi ba. Can zuwa rana tsaka rana ta ƙwalle sosai tamkar ba jiyan nan aka tsala ruwa ba. Ikon Allah kenan. A ranar Abdul ya kwana da wani irin zazzaɓi mai zafi, don haka ya kasa tashi ya ci gaba da tafiya, yana nan kwance a inda ya kwana. Zuwa can da ya ji rana ta yi zafi sosai, ya yunkura da ƙyar ya kwashi sandunansa ya ci gaba da gangarawa cikin jejin, jikinsa har kyarma yake yi. Tun daga nesa yake jiyo busa mai daɗin gaske tana kawo kunnensa ziyara. Cike da tsananin murna ya ci gaba da bin sautin busar yana jin nishaɗi. Ba komai ne ya saka shi farin ciki ba sai tunanin cewa zai samu mataimaki. Ko babu komai dai ya san zai samu abin da zai saka wa bakinsa idan mutumin da ke tafa mai jin ƙai ne. Can bayan wasu daƙiƙu ya iso gurin wata bishiya mai girma da inuwa sassanya. A ƙasan bishiyar ya hango mabushin zaune, sai dai bayan mutumin kawai yake iya gani domin daga bayansa Abdul ɗin ya bullo. Nan ya ci gaba da nufar mutumin da zummar ya kewaya ta gabansa su haɗu. Shigo wannan mutumin jin motsi a bayansa ya saka shi miƙewa cikin hanzari tare da saita bindonsa da wani mulmulallen dutse mai ɗan girma. Ya juyo a fusace yana jiran ƙarasowar mai kawo harin. Ganin haka ya sa hantar Abdul kaɗawa, a take tsaya cak a gurin tare da rintse idanuwansa da ƙarfi domin a tunaninsa babu abin da zai hana mutumin nan ya same shi a dai irin wannan saitin da ya yi. Shi kuwa mutumin har lokacin bai sauke bindon nasa ba, sannan bai yi yunƙurin matsowa kusa ba domin halittar yaron ta saka shi al'ajabi, sai dai bai ji ko ɗigon tsoro ba. Kasancewarsa maharbi da ya saba yawo a dazuka, ba irin abin da baya cin karo da shi a yayin da ya shiga jeji, don haka ganin wannan ma bai saka shi tsoro ba. Jin shiru ya saka Abdul ya buɗe idonsa, ganin mutumin bai yi ko gezau ba ya saka shi fara takawa don zuwa gurinsa. Dakata yaro, maharbin ya faɗa cikin ɗaga murya. Tsayawa ya yi caka inda yake kamar yadda aka umarce shi. Mutum ko aljan? Ya jefo masa tambaya. Abdul ya ce mutum ne. Yaro, me ke tafe da kai? Cikin raunaniyar murya ya ce taimako nake nema, ka taimake ni, ba ni da lafiya kuma ina jin kishin ruwa da yunwa. Daga ganin yanayinsa ka san yana jin jiki. Sai a lokacin ne maharbin ya mayar da bindonsa sannan ya matso kusa da Abdul ɗin. Hannunsa ya saka a jakar bayansa ya fito da abin ruwansa ya miƙa wa yaron ya sha. Sa'an nan ya ja shi zuwa gindin bishiyar da yake zaune. Ya ɗauko ragowar gasasshiyar tsuntsuwar da ya ci ɗazu ya miƙa masa. Da sauri ya karɓa ya cinye. Duk da naman babu yawa ko bai masa maganin yunwa ba, amma ya toshe wata kafar. Don kuwa ya ɗan ji sauƙi akan addabar da yunwa ta yi masa. Bayan ya Yi wa yaron duk taimakon da ya kamata, sai ya miƙe ya ci gaba da zagayawa a jejin ko zai samu wani naman da zai kai gida. Abdul ya bi bayansa har ya fara nisa a tafiyarsa, ya ji motsin mutum a bayansa. Jiyawar da zai yi haka sai ya ga wannan yaron ne da ya taimaka 'yan mintuna da suka wuce. "Yaro, lafiya ne?" ya tambaya cike da mamaki. Ya ce, "Babu komai, dama cewa na yi zan bi ka mu tafi." Abdul ya faɗa cikin rawar murya. "Ni fa bana gane wannan Hausar taka, wai ina zaka bi ni?" ya kuma tambayarsa. "Ni koma ina ne, mu tafi kawai." Zuwa lokacin maharbin ya fara kuluwa, ga haushin rashin samun abin farauta tun safe da ya fito. Gashi baya gane Hausar yaron, saboda haka ya ce, "Kai yaro, saurare ni da kyau, na riga da na maka taimakon da zan iya. Ko kai aljani ne, ya kamata a ce ka bar ni haka." Yana gama faɗa yayi gaba abinsa. Abdul ya fashe da kuka ya kuma bin sa a baya kamar jela. Da maharbin nan ya ga abin ba na ƙara ba ne, sai ya tsaya yi wa Abdul gargaɗi da babbar murya tare da tsorata shi akan idan ya yarda ya biyo shi sai ya yanka shi ya kai namansa gida a madadin naman tsuntsaye. Bisa ga tilas Abdul ya haƙura ya zauna a gurin yana kuka. Maharbin kuma ya ci gaba nausawa cikin jeji ransa a ɓace yana neman abin farauta. Sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.